من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu ci gaba da karatun al'azkar na Imam Nawawi. Ina ne za a tashi? Fi fasalan da yawa. Fasalin fi
اعلم أنه قد صنف في عمل
al'ilam.
اعلم أنه قد صنف في عمل اليوم والليلة جماعة من الأئمة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل, wannan fasali ne. Ilam, ka sani, annahu qad sannafa fi amali al-yawmi wal laylati jama'atu min al-a'immati kutuban nafisatan, cewa an samu jama'a da yawa daga gaggan shagabanni na musulunci wanda yake sun tara littattafai masu daraja ƙwarai a game da irin ayyukan da ake buƙata musulmi ya yi a yininsa da darensa. Kowane matsayi ko kowane hali na musulmi akwai irin abin da ake buƙata yi, ko irin addu'a ko ambatan Allah da ake buƙata yi a wannan halin. Shi musulmi ba a ƙyale shi sasakai ba, an bar shi ya zama koyaushe yana riƙe da Ubangiji subhanahu wata'ala ta fuskar ambatansa. Rawa fiha ma zakaruhu bi asanidihim almuttasilati, da wannan gaggan shagabannin sun ruwaito a littattafan nan nasu abin da suka ambata da isnadansu masu kaiwa har ga manzo sallallahu alaihi wasallam ko ga sahabbai. Wa ɗarraƙuha min ɗuruƙin kasirati, sun fidda ita ta hanyoyi da yawa daga hanyoyi masu yawa kuwa. Wa min ahsaniha amalul yawmi wal lailati lil imami Abi Abdurrahman an-Nasa'i. Yana daga mafi kyan littattafan da aka yi a wannan babi littafin da ake kira Amalul Yawmi wal Laila, wato irin ayyukan da ake buƙata musulmi a yininsa da darensa, wanda shugaba Abi Abdurrahman Nasa'i, wato mai Sunanu, yayi, wanda shi Nasa'i yanda dai aka sani an haife shi hijira ta 215, 215. Shi yasa Tirmizi ya girme shi da shekaru 6 kenan ko? Tirmizi ya girme shi da shekaru 6, haka ma Ibnu Majah. Shi ko Imam Muslim ya girmi Nasa'i da shekaru 11, 11. Abu Dawud ya girme shi da shekaru 13. Buhari ko ya girme shi da shekaru 21. To kuma Nasa'i ya wafata hijira ta 303, 303. Shi yasa ya rayu a duniya har shekaru 88. Da a masu littattafan nan shida ya fi kowanne a cikinsu daɗewa a duniya, ya fi kowanne a cikinsu daɗewa a duniya. Duk cikinsu in ban da shi ba wanda ma yake ya kai shekaru 80. Akwai dai masu 70 da wani abu, akwai masu 70, amma shi 80 ɗin ma har sai da ya ƙara takwas. Wa asanu minhu, littafin da ya fi kyau daga wannan littafin na Nasa'i, wa anfasu, ya fi daraja, wa aksaru fawa'ida, ya fi yawan fa'idoji, Kitabu Amalil Yawmi wal Laila, shine littafin ayyukan da ake buƙata musulmi ya a yininsa da daransa, lissahibihi, ga almajirinsa al-imami Abubakar Ahmad ibn Muhammad ibn Ishaq sunni, shugaba Abubakar Ahmad dan Muhammad dan Isaqa, wanda ake masa laƙabi da Sunniyu. Sunniyu, wanda wato shi daga Banu Hashim yake, dangane da cewa su ne iyayen gidansa, wato almajirin Nasa'i ne shi Sunni ɗinnan. Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda zuwa gare su.
Wa qad sami'tu ana jami'a kitab ibn Sunni ala shay'in al-imam al-hafiz Abi al-Baqa'i Khalid ibn Yusuf ibn al-Hasan ibn Sa'd radiyallahu anhu. Nawawi ya ce ni na ji littafin nan na Ibn Sunni daga bakin malaminmu shehi jagora mai kiyaye hadisi shine Abul Baqa'i Khalid ibn Yusuf ibn al-Hasan ibn Sa'd, Allah ya kare da a gare shi. Qala ya ce abarana al-imam al-allamatu Abu al-Yamani Zaid ibn al-Hasan ibn Zaid ibn al-Hasan al-Kindi sanata 602. Yace shugaba malami shine Abul Yaman Zaidu dan Hasan ko Abul Yumni shine Zaidu dan Hassan dan Zaidu dan Hassan wanda yake daga Banu Kindata, ya ba mu labari shekara ta 602. Kala ya ce abarna shawul Imam Abu Hassan Sa'ad al-Hayr Muhammad ibn Salim al-Ansari. Qala abarna shawul Imam Abu Muhammad Abdurrahman ibn Muhammad ibn al-Hasan ad-Duni. قال أخبرنا القاري أبو النصر أحمد بن الحسين بن محمد بن الكسار الدينوري. قال أخبرنا الشيخ أبو بكر أحمد بن محمد بن إسحاق السني. Wato isnadin ya kai ga shi Sunni radiyallahu anhu. Wa ina ma zakartu hasal isnad, Nawawi ya ce abin da yasa na tsaya faɗar isnadin nan huna a nan, me yasa? Li'anni sa'anqulu min kitab ibn Sunni insha Allah ta'ala jumala, domin zan turo ɓangarori daban-daban daga littafin Ibn Sunni in Allah ya so. Fa babtu taqdim isnadin kitab, shi yasa na so in gabatar da isnadin da littafin nan na Ibn Sunni ya sadu da ni. Wa haza irin wannan, in za ka faɗa abu daga littafi, musamman ya zama abin da za ka faɗa ɗin da yawa daga littafin, mustahsanu, ana ganin kyan ka faɗi isnadin ka zuwa ga littafin. Ba haka kawai malamai sun yi littafi ba, ka buɗe littafinsu ka karanta, ta yi bahaguwar karantawa kai ka zo kana cewa ai sun ce ka zama a ciki, bayan kai baka karɓo littafin ba ma ta wani isnadi da za a tsara ka. To wai kai a wajen wa ka ji ma littafin sai kai wato tur ba daga wanda ka ji daga waƙar wai to shi, oh no gani ne, eh ko na gani a internet ne, ga shi a internet. Dan ka gani a internet, to Allah ta yi ma inda aka sa internet din da kurakurai ba daidai aka sa ba, kuma ta yi ba kuskuren, amma kai ba haguwar fahimta, tunda ba wajen malamai ka karɓa ba. Yau ba wajen malamai ka karɓa ba, wanda wannan magana ce babba a yau ba sanda tafi fitowa fili irin a yau da yake Allah ya kawo hanya da yawa da za a yaɗa littattafai daban-daban. Sai mutum haka kawai Allah ya hore masa dukiya ya sai littafi ya karanta ya duba, gobe da safe ya fito ya ce wani ya yi bai daidai ba, ba ya karanta jiya a littafi ba, wani ya yi ba daidai ba. Wani ma ya ce wane ya bar addini don ya yi ba daidai ba, ga shi an faɗa a littafi kaza ba. Amma da za a tsare shi, kwai littafin nan da kake ta faɗarsa a wajen wa ka karɓa? Sai ya turu bai karɓa wajen kowa ba, kuɗi ne da ya samu ya je kasuwa ya siyo. To dan an siyo littafi a kasuwa shikenan an zama malami. Dan ka sai littafi a kasuwa ka zama malami? Ba ka inda haka ake zama malami, da wanda ya fi kuɗi ya zamo a shirye yake sai littattafai, sai ya fi kowa ilimi, sai ya fi kowa ilimi. Kuma abin haushi ba ilimin ba abin da ake wa irin wannan taɓargazar sai addini. Sauran ilimai, in a yau ka fi kowa kuɗin da za ka siyo littattafan injiniya, dan Allah ka zama injiniya? Ba ka zama injiniya ba. Ko ka zama ka fi kowa kuɗin da za ka siyo littattafan lauyoyi, shikenan ka zama lauya? Ai ina za a ce sai ka je kai karatun lauyan, bayan ka yi nan ma sai ka je wata makaranta, school of law, ko sannan ne za ka iya zamowa barista in law. Amma ba haka kawai dan ka siyo littattafan ka tara a gaba ba. Amma shari'ar Allah da ta zama wadda aka ga dama a yi mata hawan kawara, ita ce ake wa wannan, ita ce ake wa wannan. Yau yanzu dan ka je ka yi LLB, kana da bachelor in law, ba ka da dama ka je kotuna ka ce ma za ka yi wakilta a duk da cewa dai eh ka karanta law, sai ka je ka sake wata ƙwarewa, ko sai ka je school of law, akalla ka shekara guda, in ka yi nasara a jarrabawa, an gwada ka, an gwada ka, an gwada ya za ka iya tsayawa a kotu, ka iya nunawa, sannan ne za a iya baka shaida ka zamo barista.
In law ko sannan ne za ka iya shiga kotuna a matsayin kana da. Amma addinin musulunci sai zama ilimin shari'a ana masa hawan ƙawara yadda aka ga dama, wanda shi yake ƙara kawo saɓani. A tsaya do Allah a yi ilimi ta inda ya dace a yi ilimin. In ba ta haka aka yi ba sai ya zamo ana ta bargaza ba a sani ba. Wannan abu abin ganin kyansa ne inda ayin matil hadisi, gurin malaman hadisi, wa gairihim da wani su. Wa inna ma hassastu iskira isnadi hadha kitab, na keɓance ambatan isnadin wannan littafin ne. Shi wannan littafin shine kaɗai na tsaya na faɗi isnadi na zuwa ga wanda ya shi, likaunihi ajma'al kutubi fi hadha fanni, saboda me? Saboda shine mafi tarawan littattafai a wannan ɓangare na ilimi. Wa illa, in ba dan haka ba, fa jami'u ma azkuruhu fi, duk abin da kaga na faɗa a littafin nan cewa a littafi kaza an ce kaza, a littafi kaza an ce kaza, li bihi ruwayatun sahihatu, ina da ruwayoyi ingantattu akan haka, bisa ma'atin muttasilatin, da ji wanda yake ta sadu zuwa mai littafin, bihamdillah, wanda wannan ni'ima ce Allah ya yi min, illa Shazan nadira, sai ko abin da yake ɗan kaɗan wanda yake ya fita daga tsari, to akan samu irin wannan, amma dai abu ne wanda tayo bai kai 1 cikin 100 ba, tayo bai fi a ce 0.1% ba, ɗaya a cikin dubu. Famin zalika ma an quluhu min al-kutub al-hamsa, yana daga irin wannan abin da zan ciro daga littattafai guda biyar, allati hiya usulul islam, wanda su ne asalai na musulunci, wa hiya sahihani lil Buhari wa Muslim, su ne sahihi guda biyu, littattafai ingantattu guda biyu, da na Buhari da na Muslim, wa sunanu Abi Dawud, da sunanu Abi Dawud, wa Tirmidhi, da sunanu Tirmidhi, wa Nasa'i, da sunanin Nasa'i. Wa min zalika ma huwa min kutubil masanid, yana daga wannan abin da yake ya zo daga littattafan musnadai, kamar irin Musnad na Imam Ahmad ko na abokinsa Ishaq ibn Rahawayh ko na malamin su ma Abdul Hamid, ko a wasu nan da sunnoni kamar wadda Imam Malik, kamar wadda ta Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu, shugaba babba, wanda mafi yawan malamai sun tafi akan cewa an haife shi ne hijira ta 93, yayi wafati hijira ta 179, yana da shekaru 86 a duniya. To wa kan Musnad al-Imam Ahmad ibn Hanbal, kamar Musnad da Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda da aka ce a musnadai musnadai ba kamar sa. Wanne ne ake kira musnadi? Shine littafin da aka yi bisa ambatan kowane sahabi. In an ambaci sahabi sai a faɗi iyaka hadisan da ya ruwaito, a kawo su a jere ba tare da an dubi a wani babi hadisin yake magana ba. Sai yasa ta yi ana kawo hadisin da yake magana a ciniki, na gaba sai ya zama wanda yake magana akan zakka ne, na gaba sai ya zama wanda yake magana akan rantsuwa ne, na gaba ya zama wanda yake magana akan alwala ne, amma dai duk dai zai zama daga sahabi ɗaya da aka ruwaito su. Irin wannan su ake kira masanidu, wanda ake cewa duk irin littattafan da suka zo da wannan tsarin ba kamar na shi Imam Ahmad da kuma na abokinsa Ishaq ibn Rahawayh, shine Hanzali, wa Abi Awana ko Musnad Abi Awana, wa Sunan Ibn Majah ko kuma Sunan Ibn Majah, wa Daraqutni ko Sunan Daraqutni, wal Baihaqi ko Sunan al Baihaqi, wanda shi yana da sunan guda biyu, akwai sunanul sugura, akwai sunanul kubra, wanda sunanul tasu wadda take babba ake cewa da wuya ka nemi hadisi baka samu a ciki ba, domin ya zo da hadisai wajen guda 40,000. Shi Bai Haƙi ya yi wafati hijira ta 458, 458. Wagari ma min al-kutub, da wani daga littattafai, wa min al-ajza'i ko juz'ai, juz'ai wato littattafan da aka yi musamman akan mas'ala ɗaya, kamar misali littafi akan ɗaga hannu yayin kabbara a sallah, ko littafi akan karatu bayan liman, ko juz'i akan laifin giba. To akwai irin wannan ajza'u din, wanda ɗaya daga cikin gwanayen yin irin waɗannan shine Ibnu Abid Duniya, malamin da yake yi juz'ai daban-daban akan matsaloli daban-daban muhimmai a addini.
Mimma satarahu insha Allah ta'ala, daga abin da zaka gani a cikin littafin nan in Allah ya so. Wa kullu hadhihi al-mazkurat, dukkan littattafan nan da na ambata, arwiha, ina ruwaito ta bil asanid al muttasilati sahiha ila muallifiha, da isnadai masu saduwa ingatattu zuwa wanda ya tara. Wallahu alam, Allah shine masani. Faslu, ga wani fasalin: ilam, ka sani, ana ma askuruhu fi hadha kitab, cewa abin da zan ambata a wannan littafin min al ahadith, daga hadisai, urifu ila al kutub al mashhurati wa ghairiha, zan lafa shi, zan dangana shi zuwa littattafai masu shuhura da waninsu ma, mimma qaddamtu, daga irin littattafan da na faɗa a baya. Suma ma kana fi sahih Buhari wa Muslimin. Sannan kuma a gane duk wani hadisi da zan kawo, in ya zamo Buhari da Muslim sun ruwaito shi, aw fi ahadi ma, ko ɗaya daga cikin su ya ruwaito, aka tasiru ala irafatihi ilaihi ma, to sai in takaita bisa dangana hadisin ga Buhari da Muslim, ko kuma Buhari shi kaɗai ko Muslim shi kaɗai, liwusulil garari, saboda cewa kawai Buhari ya ruwaito ko Muslim ya ruwaito, buƙata za ta samu da haka. Wa huwa sihhatu, shine tabbatar da cewa hadisi ne wanda yake ingantacce. Fa inna jami'a ma fihi ma sahihu, dan baki ɗayan abin da ya zo a Buhari ko Muslim ingantacce ne. Da hadisan Buhari da hadisan Muslim duk ingantattu ne.
No.
Malamai suka ce banda wasu 'yan hadisai wanda an haɗa gaba ɗaya ba su fi 214 ba. To su a kansu akwai magana, akwai maganganu na malamai akan irin wannan dai. Wa ma kana fi gairihima, amma abin da yake ya zo ba a Buhari ko Muslim ba, fa urifu ila kutubis sunan, to nakan dangana shi zuwa littattafan sunanu, kamar ce Abu Dawud ya ruwaito ko Tirmidhi ko Nasa'i ko da sun ruwaito, wa shabiha, ko abin da ya kama da ita, mubayyinan sihhatahu wa husnahu aw ra'afahu, wanda a irin wannan hali zan bayyana cewa hadisin ingantacce ne, ko cewa kyakkyawa ne, ko cewa rarrauna ne. In kana fihi ra'afu, in dai akwai raunin a cikinsa, to sai na yi bayani. Fi galibin mawali, a mafi yawan gurare. Wa kad aghfulu an sihati, amma gaskiya ni dan adam ne, wani lokacin sai in kawo hadisi ya zamo na rafkana daga bayanin cewa ko ingantacce ne, wa husnihi, ko zama wasu kyakkyawa, wa ra'afi, ko zama wasu rarrauna. Wannan kaɗan yakan afku gare ni, amma dai irin wannan ba mai yawa ba ne, ɗan kaɗan ne ƙwarai-ƙwarai. Wa alam, ya ce ka sani, anna sunan Abi Dawud, cewa sunan na Abi Dawud Sulaiman ibn al-Ash'ath, wanda shi Sulaiman ibn al-Ash'ath, Abu Dawud an haife shi jira ta 202. Shi yasa a masu littattafan nan gaba ɗaya Buhari ne ya girme shi. Buhari ya ba shi shekara 8, amma shi Abu Dawud ya girmi Muslim da shekara 2. Kuma shi Abu Dawud ya wafati hijira ta 275, yana da shekaru wato 73 a duniya. To shi sunan Abi Dawud min akbari ma an kullu yana daga mafi girman littafin da zan ciro daga gare shi a wannan littafi nawa.
No.
Wa qad rawaina an haqiqa mun ruwaito daga Abi Dawud annahu qala, Abu Dawud ya ce: zakartu fi kitabi sahiha wa ma yushbihuhu wa yuqaribu. Na ambata hadisi ingantacce da wanda yake yayi kama da ingantacce da wanda yake kusa da ingantacce a littafin nan nawa. Wa ma kana fihi ra'afun shadidu, duk wani hadisi da yake yana da rauni mai tsanani, bayyantu, nakan tsaya in fito fili in bayyana. Wa ma lam azkur fihi shay'an, hadisin da ban ambaci komai ba game da shi, ba ku gana ce hadisin nan rarrauna ne ba, fa huwa salihu, to hadisi ne wanda yake ya dace da a kafa hujja da shi. Wa ba'ruha asahu min ba'd, amma wasu a cikin irin wannan sun fi wasu inganci. Haza kalamu Abi Dawud. Imam Nawawi ya ce wannan ita ce maganar da Abu Dawud ya faɗa. Abu Dawud akwai wasiƙa da ya rubuta wa mutanen Makka yana bayani akan littafin nan nasa. Wa fi fa'idatun hasanatu, wannan bayani na Abu Dawud ya ƙunshi wata fa'ida kyakkyawa, ya taju ilaiha sahibu hadhal kitabi wa ghayruhu, da duk wanda yake so ya amfani da littafin nan yana buƙata ya san wannan fa'ida. Haka nan ma wanda yake so ya wani mai amfani da wannan littafin.
Wa gairuhu ɗin a iya karantawa wa gairuhu ya zamo adafi ne akan sahibu, ba wani ma wanda zai amfani da wannan littafin. Magana ba wai ta shafi wanda zai amfani da wannan littafin ba kaɗai. Ta yi kuma a karanta wa gairihi ya zamo adafi ne akan kitabi, haka nan ma abucin wani wannan littafin. Wahiya, fa'idan nan ita ce anna ma rawahu Abu Dawud, duk wani hadisi da aka ga Abu Dawud da ya ruwaito fi sunanihi, a sunan ɗinsa, wala maskun ra'afahu, bai ambaci cewa hadisin rarrauna ne ba, fa huwa indahu sahihun aw hasan. Ya zama hadisin a wajen Abu Dawud ko dai ingantacce ne ko kyakkyawa.
No.
Ko kyakkyawa. Akwai wani malami da ba daɗe da yinsa ba yake cewa wai tsayawa bambancewa tsakanin hadisi a kasa shi gida uku, a ce akwai hadisi kyakkyawa, akwai ingantacce, akwai rarrauna, wai Turmuzi ne ya fara. Amma kafin Turmuzi ba a san wannan ba. Amma masalan wannan magana ta Imamu Nawawi, wanda yana cikin huffazul hadis, tana nuna cewa Abu Dawud, wanda yake ya girmi Turmuzi, shi ma ya raba hadisi zuwa kyakkyawa da ingantacce da rarrauna.
No.
Shi yasa ba a ce shi Turmuzi shi ya fara yin haka ba. Maganar dai ta kai ta jawo kace na ce har an yi littattafai a kai haka. Albani da almajiransa suna ganin ai magana ce ta Tirmizi, Tirmizi da ya fara haka. Amma wasu malamai su kuma suna ganin ko ɗaya ba a ce Tirmizi ne ya fara yin haka ba. To magana ce dai da ta za kace na ce aka yi littattafai aka yi. Amma akalla dai wannan magana ta Nawawi kaga ta nuna cewa ashe Abu Dawuda ma yana ganin hadisai sun kasu gida uku, ko akwai ingatattu, akwai a kyawawa, akwai kuma raunana. Tun da gashi ya ce fa huwa inda hu sahihun aw hasan.
No.
Mun san kuma Nawawi ba zai faɗi magana gaba gaɗi ba sai yana da hujja a kai ko?
No.
Wa kilawu ma yuhtaju bihi, kowanne a cikin hadisi wanda yake ingantacce da wanda yake kyakkyawa ana kafa hujja da shi. Ya na a shi Abdullahi dan Fodio ya faɗi wannan a Misbahur Rawi.
أنواعه زادت على 90.
Hmm?
أنواعه زادت.
A nan ba ne. Ci gaba.
والحديث عند الأكثرين إما صحيح أو ضعيف أو حسن.
Ci gaba dai, duk baka zo wajen ba. Sai ka wuce nan da wajen kusan baiti ɗin. Eh. Wal husnu kasihati fil hujjati bi wa fi tafawutin fa'a ala rutabi ma sahaha al ba'ru ka bahzin an abi. To kowanne dai daga cikin hadisi, da wanda yake ingantacce da wanda yake kyakkyawa, ana kafa hujja da shi fil ahkami, a cikin hukunce hukunce. Fa kaifa fil bara'il, ballantana abin da yake mustahabi. Fa za ta karar haza, idan maganan nan ka fahimce ta, ta samu tabbata a wajenka, kama ta ra'aita huna hadisan, duk sanda kaga hadisi a littafin nan min ruwata Abi Dawud, daga ruwayar Abi Dawud, walaysa fi tar'ifin, ba tare da an bayanin cewa hadisin yana da rauni ba, falam annahu lam yura'ifu, to ka sani cewa Abu Dawuda bai ce hadisin rarrauna ne ba. Wallahu a'lam, Allah shine masani. Wa qad ra'aytu an uqaddima fi awwal alkitabi baban fi fadilati dhikri mutlaqa. Na gani, inji Imam Nawawi, na ga cewa ya dace in gabatar a farkon wannan littafin, in gabatar da babi a game da falalar zikiri mutlaqan, a kowane irin zikiri. Azkuru fi adrafan yasiratan, zan ambaci wasu bangarori yan kaɗan da a wannan babu, tauɗiya ta lima ba da dan shimfiɗawa ga abin da zai zo nan gaba. Su masu maqsudal kitabi fi abwabi, sannan ambaci abin da ake nufi da wannan littafin, manufar littafin a babobinsa. Wa atimul kitaba insha Allahu ta'ala bi babil istighfar. Zan cika wannan littafi nawa in Allah ya so da babin istighfari. Allah ya cika mana rayuwarmu da istighfari, Allah ya sa mu koma gare shi muna istighfari. Tafa'ula dan neman alfanu da an yi hatima Allahu lana bihi, cewa Allah ya cika mana da istighfari. Wallahu muwaffiqu, Allah shine mai gamdakatar ga bawa. Bawa bai da wata dabara da zai iya ɗaukar wa kansa hanya sai hanyar da Allah ya nufi zai bi. Wa bihi thiqatu, da shine ake amincewa. Wa alaihi tawakkul, gare shi ne ake dogara, wal itima da dogara, wa ilaihi tafwir wal istina, gare shi ne ake fawwala lamari ake jingina. Alhamdulillah, Allah ya azurta mu da fawwala lamarin gare shi da jingina gare shi. Sai ya tashi kan wannan babu. To alhamdulillah, akwai mai tambaya akan baitocin da mai ashba ya kawo ko cewa wa alai ahadun in mala'atu mahajiri min tilkum al-judurat wal arsati law afiranna masuna shaybi bainaha min kasrat at-taqallil wa rashafati law lal awadi zurtuha menene law lal awadi wal akai ƙetare ne abadan walau saban alal wajanati. Wa alayya ahadu, ya ce na yi alkawari, na yi alkawari in mala'atu mahajiri matukan na cika idanuna min tilkumul judurati daga wannan bangwayen garin Madina wal arasati da farfajiyoyi na garin Madina, la'u afiranna wallahi sai na turmuza masuna shaidi abin tsarewa abin karewa furfura ta baina ha tsakaninta. In na je wajen to turmuza hanka a kaina zan yi a ƙasar min kasratu takabili saboda yawan sumbantawar rasha fati da tsotso na wajen. Daular awadi in ba don abubuwan zamani da suke tumba gare ni ba walgawadi da musibin da suke zuwa gare ni ba kakkautawa zurtuha da na ziyarci Madina abadan koyaushe walau saban alal wajenati ko da ta fuskar jana bisa kunci na ko da ba da kafa zan taka ba a'a da fuska ta ma zan taka dan in samu zuwa Madina to sai na je. To sai wata tambayar ana yin aswaki kafin alwala ko bayan ta? A kafin a yi alwalar aka so a yi ta. Haka na ma bayan an yi alwalar idan an daɗe bayan an yi alwalar an ɗan jinkirta sallah to an so a sake yin aswakin.
Na'am.
An so a sake yin aswakin, amma asali dai da farko za a yi aswakin ne kafin wanke baki sai kuma a kurkura baki bayan an yi aswakin. To alhamdulillah, Allah ya mana gamda katar.
Amin.
Kamar a nan me yasa suke ambatan mutum biyar ba sa sa kamar Ibn Majah?
Na'am. Eh?
Kamar a nan na ga mutum.
A an sha bayani akan wannan. Malamai da yawa suna ganin shi Ibnu Majah bai kai matsayin wa'annan ba. Yawwa, daga baya ne aka samu wa'yansu suka fara haɗa shi da su. Yawwa, akwai wasu da suka yi a kutubu rijalis sitta. A to sai suka sa a shi Ibnu Majah a cikinsu. Yawwa, shi yasa wasu da yawa ba sa ganin ya kai matsayinsu. Akwai wanda suke ganin littattafan shida ma za a lissafa to sai dai a sa Muwaɗɗa ta zama ita ta ce ta shidan. Akwai wanda suke ganin a'a Sunanu Darimi ya kamata a sa ba Ibnu Majah ba. To amma Ibnu Majah zamowar ya kurwaito hadisan hukunce hukunce kuma ya tsone bisa tsarin fiqhu, to wannan ya sa wasu da yawa na daga baya suke riskar da shi da ragowar guda biyar da. Kuma akalla akwai hadisai da yawa da ya ruwaito wanda su sauran ba su ruwaito ba, wanda kuma hadisan nan da ya ruwaito shi kadai in an kasa wajen 60% a ciki ingantattu ne ko kyawawa, wanda yake akwai magana a ciki ba su haura ko ba su karasa kashi 40% ba. To alhamdulillah, ku karanta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku.